Cikin ‘'yan ruɗewa ta ce, Habibullah, ta yaya zan fito da zuciyata na mallaka maka abar da take ɓoye, a ina ni zan ganta? Yi ɗan murmushi. Haba Mairamu, duk wanda ya ganki a haka zai yi tunanin a waye kike, amma yanzu kina ƙoƙarin nuna min baki san komai ba. Ta ce, gaskiya kan babu abin da na sani. Ce to gaskiya Mairamu, zuciyata ta daɗe cikin azababbiyar ƙaunaki. Idan na so na tunkaro ki da maganar, sai na ji tsoron yadda kullum kike cikin haɗa rai da shan kunu, koyaushe ba kya son sakin fuskarki. Ta ce, ai dole ne na rinka haɗa rai domin ba na son a kawo min magana banza, domin tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi. Ni na fi son gaskiya kamilallen namiji wanda ya san mutuncin kansa, ya san darajar mace, ma'ana na fi son gwarzon namiji. Ya yi dariya. To ni mai ruba gwarzon namiji ba ne ne? Ko ni ba kamilalle ba ne? Tun da muke da ke a unguwan nan, kin taɓa gani na da wata yarinya a tsaye? Bari wata magana banza ta shiga tsakanina da ita? Ke ko ke shaida ta ce mai, saboda yadda nake kama kaina da tsare mutunci na. Ba na shiga sabgar abokanan banza bare matan banza. Ganin da na yi ke ma haka kike, kamar halayen mu za ta zo ɗaya, shi yasa nake tunanin na samu mata aure. Dalilin da yasa kenan kika ga na miki magana, domin ni son ki nake yi da gaske. Ina mai addu'a da fatan lamarin ya kai mu har aure. Ta ce, to shi kenan Bibullah, na amince, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ya ce, amin, har na ji daɗi, yau kaɗai na samu nutsuwa a zuciyata. Mu je na raka ki gidan dilar. Ta ce, kai a'a, ba zan iya jerawa da kai muna tafiya ba. Ya ce, to menene, ba saurayinki ne ni ba, kafin wata rana na zama mijinki? Ta ce, a'a, ni dai ka yi haƙuri, ba zan iya jerawa ina tafiya da namiji ba. Ya ce, to shikenan Mairamu, Allah ya kiyaye, sai kin dawo. Ta ce, to. Ta wuce ta tafi, ya bi ta da kallo, zuciyarsa fal nishaɗi, shi dai yana son yarinyar nan. Mairo ta wuce ta je gidan dila, ‘'yan mata ‘'yan unguwa da ‘'yan wasu unguwar sun cika, kowa yana ta zaɓa, gidan sai hayaniya ake yi. Mairo ta gaishe su ta zauna tana kallon kaya. Sai ko Hajiya ta ce, Mairo matso mana, ga kaya tsala-tsala, ki zaɓa ki darje, yadda kike da kyan ƙiran nan, ga kwalliya tana karɓar jikinki. Mairo ta ce, Hajiya ba yau ba, yau ba kuɗi, kina ganin waɗannan na jikina ma sai ran nan na ƙara shi biyanki, gwaggo ba ta da kuɗi. Ta ce, to in banda abinki Mairo, yanzu wace budurwa ce take dogara da iyaye? Ai yanzu rayuwar ta zama ta kai ta kai, kowa ta kansa yake yi. Mairo ta ce, kai Hajiya, kamar ni na rinka ɗaukar talla, ai na yi girma, kunya zan ji, gwanda dai juyin ƙosan da zubawa, tun da gani ga gwaggo ba na jin kunya sosai. Hajiya ta ce, ai ina nufin samari. Ta ce, kai Hajiya, bayan zumba waɗannan. Ta ce, to ni dai ga wasu na zaɓar miki. Ta ce, nawa Hajiya, amma sun yi kyau. Ta ce, eh, siket 250, rigar 150. Ta ce, Hajiya 400 kenan fa, to gaskiya sai dai na biya ki, amma sai sati ɗaya idan na tara, kullum na rinka samun 50 a gurin gwaggo har na haɗa. Sai ranar da za a kuma kwance wata dila kenan. Ta ce, yi. Ta ce, babu komai Mairo, ai ku na nan gidan ne, ɗauki. Ta ɗauka, tana dawowa gida ta nuna wa gwaggo, ta gaya mata yadda suka yi da Hajiya mai kaya. Gwaggo ta ce, ni fa wannan abu ya ishe ni, kullum a saka adashin ₦50 ba gaira ba dalili. Ta ce, to gwaggo, kayan sawa fa nake saye, ba kya ganin yadda 'yan mata suke kwalliya da kaya masu kyau da tsada, ni kuma na tsaya iya ƙarfi na ina sayan masu ƙaramin kuɗi na gwanjo, na wanke abuna na goge su tas na saka, har ma masu ƙarfin su rinka sha'awa. Gwaggo, ai zama da ƙazanta ko tsumma shine illa, amma idan ka yi wankanka ka gyara fes da kayanka, in dai sun yi maka kyau ba ruwan wani da arhasu. Gwaggo ta ce, haka dai sai iya tsara zance, duk kwalliyar taki har yanzu ɗan saurayin nan baki da shi. Ta ce, gwaggo ai komi lokaci ne, har kin gaji da ni? Kada ki manta yarinya ce fa ni, shekara ta 14. Har kya fara yi min zancen saurayi yanzu, ai ban isa fara zance ba. Ta ce, tafi can, Ca nake kwanaki mahaifinki ya zo ya ce zai ɗauke ki aurar da ke a can ƙauye saboda duk sa'o'inki an yi musu aure, ke kuma ɗan dagacin garin ya nace ke yake so, ni ko bana so a miki a ƙauye, shi yasa na fi so ki samu miji a nan kusa da ni. Ta ce, gwaggo, Allah ya kawo na gari, ni ma ai bana son na koma rayuwar ƙauye. Ta wanke kayanta, ta shanya, ta hura cak. How many minutes? 20. How many? 16. Okay. Rayuwar ƙauye. Goba ki ya zo ya ce zai ɗauke ki aurar da ke a can ƙauye saboda duk sa'o'inki an yi musu aure, ke kuma ɗan dagacin garin ya nace ke yake so, ni ko bana so a miki a ƙauye, shi yasa na fi so ki samu miji a nan kusa da ni. Ta ce, gogo, Allah ya kawo nagari, ni ma ai ba na so na koma rayuwar ƙauye ba. Ta wanke kayanta, ta shanya, ta hura gawayi, kayan suna bushewa ta goge abinta fes suka ɗauki ƙyalli. Shi kuwa Habibu tun da ya rabu da Mairo yake tunanin kyakkyawar suran Mairamu. Abin bai rikita shi ba sai dare da ya kwanta bacci. Mairo ce za ta faɗo masa, ya yi ta faman mafarkinta. Idan ya buɗe idonsa sai ya ga tana yin masa gizo. Ya zai yi ne, yarinyar nan ta shiga zuciyarsa da yawa. Ta ɓangaren Mairon ma haka ne, kwana ta tana juyi, ta samu saurayin nan dai da gwaggo kullum sun ta yi masa zancensa, kuma ita babban farin cikinta da Habibu ya nuna aure yake so su yi, rayuwarta za ta ci gaba kenan abu ne. Tana son ƙauyensu sosai, to amma ta taso inda suka sha bamban a al'ada, ba za ta iya irin su sassaƙa saƙa da surfe ba. Wani lokacin garin da za a yi tuwo da shi sai mace ta daka, in kuma ‘yar gata ce ta ɗauka a kanta ta tafi yawon bin layin niƙa, sannan ga ɗeba ruwan rafi. Duk wannan bai isa ba, duk sati ranar kasuwa sai mace ta tafi tallan nono. To ita gaskiya wannan ɗabi'ar ce ba ta so, shi yasa ba ta so ta yi aure a garinsu, saboda ba ta taso akan al'adar tasu ba, da ta taso ba za ta ji komai ba tun da haka kowa yake. Gidan gogo da suka hada da ɗanta Modibo ya sai mata gida ne ɗan ƙarami mai ɗakuna biyu a tsakar gida, ga ban ɗaki da kicin, sannan da ɗan wadataccen tsakar gida. Gwaggo tana cikin ɗaki ɗaya, Mairo da kayanta suna ɗaki ɗaya. Maƙotansu da suke katanga ɗaya gidan Alhaji Sadi ne. Alhaji Sadi mutum ne mai rufin asiri, yana da kuɗi na rufin asiri. Matarsa ɗaya Hajiya Binta, ‘ya'yansa tara, maza biyar, mata huɗu. Habibu shine babba a ‘ya'yan. Sannan aka yi ‘ya'ya mata guda uku, Samira, Sakina da Saddiqa, duk sun aurar da su. Sannan aka sake maza huɗu, Zaraddin, Shamsu, Hafizu da Mudan, sai aka yi auta Muhibba. Gidan ba su da ‘ya mace a yanzu sai Muhibba, Zaharaddin da Shamsu suna makarantar boarding secondary ajinsu biyar, sai Hafizu da Mudan da suke makarantar je ka dawo, ɗaya ajinsu huɗu, ɗaya ajinsu uku. To da yake haihuwar ta Hajiya Binta kwanuka ce irin tsiren shekara ɗaya ɗin nan tsakanin Mudan ne da Muhibba aka samu tsiren shekara 7, domin shi yanzu yana shekara 13, ita tana shekara 6, yanzu tana shekara 2 a firamare. Habib shine babban su, ya gama jami'a har ya fara aiki. Tun da ya dawo ya ɗora ido a kan Mairo yake jin bala'in santa da ƙaunata. Abu ɗaya ne idan ya tuno shi yake katse masa hanzari, yadda ya ga sun yi cuɗanya da gogaggun mata a makaranta masu takama da kyau da ilimi da wayewa, duk yadda suka nuna masa so bai samu mata aure a cikinsu ba sai yanzu da ya dawo gida kuma ya rasa wacce zai ce yana so sai kucaka ƙaramar budurwa Mairo. Zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba, ko da yake ya duba yarinyar ne Mairo ya gano irin baiwar da Allah ya mata. Mairo fara ce kyakkyawa, tana da dogon hanci da manyan idanu farare ƙal, tana da yalwar gashin kai baki siɗik mai santsi irin nasu na Fulani, tana da sanyin magana cikin marairaita da shagwaba, har wasu sukan ce ta faye shagwaba don a gaban kaka take, ita kuwa bata san tana yi ba ma sai dai idan an gaya mata. Wannan yanayi na Mairo yana burge Habib, abu ɗaya ne ya tsaya masa a rai, karatun boko da Mairo bata da shi.
To da safe Mairo suka fita bakin layi sayar da ƙosansu. A duniya Mairo ba ta da amina da ta wuce Shamsiya, 'yar gidan Hajiya Mai Gwanjo. Shamsiya ta taya su fito da kaya bakin layi, suna gefe suna hirarsu, Gwaggo tana saka ƙosan, Shamsiya tana juyawa, Mairo tana karɓar kuɗi tana zuba wa mutane. Sai da suka gama suyar sannan Shamsiya ta tafi da ƙosan da Gwaggo ta bata. Gwaggo ta ce, "To ni tunda mun gama suya zan tafi gida, kya ƙarasa sayarwa." Ta ce, "To." Gwaggo na tafiya Habibu ya zo ya zauna. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Habib, barka da safiya." Ya murmushi ya ce, "Barka dai sarauniyar zuciyata, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, kai fa?" Ya ce, "Lafiya lau, ba ni da wata damuwa sai ta yadda zan yi na mallake ki." Ta yi alamar jin kunya, ta sa hannunta ta ɗan rufe fuskarta ta ce, "Ka tashi daga nan." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Don kada ka yi ƙaurin hayaƙi ko?" Ya ce, "Ai ni wannan ƙaurin tamkar ƙamshin turaren almiski haka nake jinsa, tunda tauraruwa ta tana cikinsa." Ta yi murmushi, "Habib kenan, Allah ya sa wannan zantuttukan naka da gaske kake, babu yaudara a ciki." Ji haba Mairo, kada ki ɓata min mana, har kina zargin zan iya yaudare ki? Eh, to har in zan yaudare ki, me ya amfanin na ce ina son ki? Ina ruwana da ke? Ki daina kokwanton soyayya ta a cikin zuciyarki, domin ni ban iya yaudara ba. Shi yasa ma ban taɓa furta wa ƴa mace kalmar so ba sai a kanki. Eh, da zuciyata ta ƙi yarda na watsar da batunki. Ina son ki Mairo, ki daina wani kokwanto akan soyayya ta a gare ki. Ta ce, "Habib, dole ne kokwanto idan na kalli matsayin karatunka na ilimi mai zurfi, na duba nawa matsayin usulin 'yar ƙauye da bata da ilimin komai." Ya ce, "Kai kai kai kai, to ki bari, soyayya don Allah bata da haka. Ban zuciya akan abin ta gani take so. Ƙarƙari na gyara ki, na baki ilimin ki ta yi har sai kin ce ya ishe ki don kanki." Da ya murmushi ta ce, "Allah Habib, Allah ya baka ikon yi, domin ni yanzu a duniya ba ni da muradin da ya wuce na ga na samu nima ilimin nan." Ya ce, "Za ki samu mai ramuta." Ta ce, "To na gode Habib, Allah ya bar ƙauna." Ya ce, "Amin." Tare suka sai da ƙosan, ragowar ya sadaukarwar da almajirai masu ɗaukar mata kaya. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Jarabar Rayuwa wanda Khadiza Salisu Sharif ta wallafa a shirin na Rai Dangin Goro. Sai mun ji saƙonninku kan lambar waya 08136632048. Kamun zuwan shiri na gaba, naku Ahmad Isa ke cewa Assalamu alaikum.